Bismillahir Rahmanir Rahim. Bakar Inuwa. Babi na 30. Sai shegen tsoro. Ya sake faɗa a hankali yana lumshe idanuwansa da harɗa hannayensa a ƙirji. Ya miƙar da ƙafafuwansa har bisa hannun kujerar da kyau. Rauda da sanin shi ɗin ne bai sa ta daidaita 100% ba. Ta buɗe idanuwanta a hankali ta sauke bisa sumar kansa. Da ko ba a faɗa ba, ka san tana cin kuɗi ko don ƙyallin da take yi. Duk da kasancewar ta irin sumar baƙaƙen fata mai tauri da cika. Cinyarta ta ɗan motsa cikin ɓata fuska. A ganinta, a dalilin biyan wannan taɓara da zai zo ya kwanta mata cinya. Babu gaira babu dalili. Motsa ƙafafun nata ya sa shi buɗe idanuwansa sai suka shige cikin nata da take hararar masa kai. Da sauri ya kau da kanta gefe da gyara yanayin fuskarta ta ce, "Ina yini?" Kamar koyaushe yanzu ma bai amsa ba. Sai dai ya zara hannunsa guda daga saman ƙirji ya kamo haɓarta. Ya dawo da fuskarta yadda take. Cikin sake tsuke fuska ya ce, "Harara ta kike yi?" Idanu Rauda ta ɗan zaro, "Ka rufa min asiri, ni ya zan yi na harare ka?" Kamar zai yi magana sai kuma ya saki fuskar. Da mai da hannayensa a ƙirji yana faɗin, "In ma kin harare ni ne iyakar ki hararar. Kuma duk matar da ke hararar mijinta dai kin san aljanna sai dai ta gani da jin ƙamshi a makwabta." Yanda ya magana kamar ba shi bai sa Rauda ɗan taɓa baki da maraice fuska. Ni dai tunda ban yi ba ai alhamdulillahi. Bai tanka mata ba sai dai ya sake buɗe idanu yana kallon ta. Sosai zuciyar ta ke guduwa ƙirjinta don ta fahimci abin da yake kallon. O ita Rauda ta ga ta kanta. Me ma kai ta fitowa ba hijab ko mayafi? Ta ayyana a zuciyarta. A fili kamar za ta yi kuka. 35, 32, 38. Da alama za ki iya. Saurin buɗe ido ta yi jin ta ɗan zama, kan tana son ganin kuma me yake ma lissafin nan ba saka da cewa za ta iya. Saurin son zame masa kai ta yi a ƙafarta, sai ya ɗan mintsina cinyarta. Hi, ko kin manta sadaki na biya malama? Stay quiet ko ki ji a jikinki. Daina motsa ƙafafuwan ta yi, sai dai ta sa hannu ta kare ƙirjinta tana tura baki, don ta fahimci lissafin size ɗinta na ƙirji. Ciki hips yake yi. Ji take ina ma ƙasa ta tsage ta shige kawai, ta huta don kunya. Ita kam al'amarinsa yanzu ya daina bata mamaki sai dai tsoro. Ganin yadda ta kare ƙirjin nata ya sa shi ɗan yamutsa fuska da taɓa baki. Yarinyar nan anya ko ba za ki lalata ni ba? To banda son lalata ni inda na dosa daban inda kika dosa daban. Tabbacin abin da ke ranki kenan. Jiya Rauda ta yi me zai hana kawai ta saki kuka ta huta. Kafin ta lalubo abin yi ya tashi zaune cike da ƙarfin hali, yana gyara zamansa sosai a gefenta. Dab fuska a yamutse, idonsa kyam a kanta ya ce, "Da alama yarinyar nan za ki tsufa da wuri, don ƙiba za ki yi ba ta wasa ba. Ni dai an cuta." Ya kare maganar da ɗaukar kofin kunun da take sha. Zamansa ya gyara tamkar ba shi ya gama zuba zancen ba. Ya kai kofin bakinsa. Bayan ya ƙare ma abin da ke cikin kofin kallo ya fahimci kunun tsamiya ne da Anna ta yi, kuma alhamdulillah yana matuƙar son sa. Yunƙurawa Rauda ta yi za ta tashi don ya gama dabaibaye ta a cikin cakwakiyar kunya ya dakatar da ita. Amma gaskiya baki da tausayi Aminatu. Haka aka ce ki kula da miji idan bai da lafiya. Yanda ya ƙarasa maganar da sakin wata wahalalliyar atishawa da jin sunanta a bakinsa ya saka ta dakatawa. Zuciyarta da ɗan fargaba ta dube sa. Nan tun dama ya zo wajen ya fara magana da ɗumin da ta ji kamar a kansa da ya ɗaura jikinta take tunanin yana lafiya kuwa. Sai dai tsokanar magana da ya bige mata ya sa ta tura tunanin. Dubansa ta yi cikin ƙarfin hali, ganin yadda fuskarsa ta yi ja, musamman saman hancinsa, sai kuma idanuwansa da ya buɗe suka haɗa ido su ma sun sake koɗewa fiye da jiya alamar babu lafiya. Saurin kauda nata kan ta yi, tausayinsa na ɗarsuwar mata a rai. Dan tun fil azal haka take da saurin jin tausayin mutum ko da mugu ne. Akwai lokacin da aka taɓa kama ɓarawo a maƙwabtansu, ga shi dai ita ma haushinsa take ji saboda ya taɓa haurawa gidansu ya yi sata, amma yadda aka dinga jibgarsa sai ita ma ta yi ta kuka tana roƙon a bar sa ya tafi. A bazata ta ji ya damƙi hannunta ya kai saman goshinsa da ya ɗauka zafi sosai, har tana jin harbawar jijiyoyin wajen. Cikin tsoro da tausayinsa da ya bayyana a cikin idanuwanta, ta buɗe baki za ta yi magana, sai dai ya riga ta. Cikin taushi da sanyin murya da bata san yana da su ba, "Ki bani abinci na ci, ki ban magani." Tausayinsa sosai ya sake kama ta. Cikin damuwa da sake sanyaya muryarta ita ba mai sauƙin faɗi ta ce, "Murance har yanzu?" Idanuwansa da ya ɗan maida ya lumshe ya sake buɗewa, sai kuma ya kwanto kansa kan kafaɗarta yana faɗin, "Kin damu da ni ne balle ki sani.
An baki amana ta kin kasa riƙewa. Nan ma zafi ta ji jikinsa, ta yi saurin rintsa idanu. Kunya na sake dabaibaye ta da dariyar maganarsa. Wai an ba ta amanarsa, ba ma ita ce aka ba shi amanarta ba. Ta san ya kamata tun a jiya da ta fahimci ya dawo da mura, ta bi shawarar Bilkisu na kai masa magani. Amma ganin kamar Bilkisu ta manta, sai ita ma ta share batun. Dalilin abin da ya sake harmutsa su na faɗan ƙauyen Kauci. Daidai tana janye hannunta a goshinsa ya ce, "Kira min Anne." A sanyaye ta ce, "Amma za a tayar mata da hankali ai." Komai bai ce ba ya ɗaura hannunsa saman cinyarta. Idanuwansa a lumshe ya hau laluben wayarta. Saurin riƙe masa hannu ta ya ɗan firgice jin yadda yake lalube ta kamar da gayya. "Ki daina fassara ni da abin da ba shi nake nufi ba, ni waya nake nema." Duk da idonsa a rufe ya maganar, hakan bai hana Rauda kyaɓe fuska ba ta tsuke ta. Sai dai bata ce komai ba ta tura masa wayar da dungurin hannunsa da ta yi saurin saki a nata. Shi ma komai bai sake cewa ba. Ya ɗauka wayar ya ɗaura bisa hannunta. Murya babu wasa ya ce, "Kira min Anne." Ba don taso ba ta bi umarninsa ta yi kiran lambar Anne ɗin. Sau biyu ta yi ringin aka ɗaga. A hannunsa ta ɗora wayar don ita kan bata san me za ta ce da Anne ɗin ba. Shi ma komai bai ce mata ba, ya tashi daga kafaɗarta ya kwantar da bayansa a kujerar. Yana kai wayar kunnensa. Daidai Anne na ambaton sunan Rauda cike da kulawa. "Anne," ya kira sunanta cikin katse ta. Ɗan jim ta yi kafin ta ce, "Ramadan." Ya amsa yana sakin atishawa cikin rashin ƙarfin jiki. A take Anne ta rikice, dama tun jiya ta tsargu a muryarsa da suna waya. Amma ko da ta tambaye sa sai ya nuna mata lafiyarsa ƙalau. "Baka da lafiya ko? Haba Ramadan, abin nan ka sa a ranka har ya kwantar da kai haka?" "Anne, cool down, mura ne tun a UK na taho da shi." Sanin wahalar da shi da mura ke yi ya saka Anne sake shiga damuwa. Cikin 'yar rikicewa ta ce, "Haɗa ni da Aminatu." Maimakon ba ma Raudan da aka ce sai caye, "Anne, ni dai ki zo don Allah ko kuma na taho na." Murmushi ta yi mai sauti, ita kanta ta san ba don raino irin na uwa ta yi ma Ramadan ba, tabbas a taɓare zai tashi. Sai dai ba ta yi sakacin masa rainon kaka ba. Ta tsaya kansa da tarbiyyarsa tamkar uwa. Kai ko uwarsa ba ta jin idan da a hannunta yake zai samu tarbiyya makamanciyar wadda yake a yanzu. "To na ji, ba na Aminatu na ce." Fuska ya tsuke yana ɗora ma Rauda wayar a kunne, sai kuma ya tashi zaune ya ɗauka kunun ya ci gaba da sha. Ba don yana masa daɗi a baki ba, saboda gaba ɗaya bai da appetite. Gashi kuma ya ji ta sa shuga, sai dai bai yi ƙarfi ba, shi yasa bai damu ba, tunda yana ɗan sha wani lokacin, duk da yana wahalar da shi idan aka yi rashin sa'a. Cikin damuwa Anna take amsa gaisuwar Rauda, kafin ta ɗora da roƙo akan Ramadan ɗin. "Aminatu, ki yi haƙuri, na san ba za ki bar sa cikin ciwo ba, amma don Allah ki kula da shi sosai kin ji. Ramadan na da matuƙar rauni akan ciwo, bai da juriya. Gara kin tsiya. Dan gaba ɗaya shafkewa yake yi tamkar yaron goye, musamman mura da bata masa kamun wasa. Wajiga sa take matuƙa. Ga wannan ma na ji kamar ta masa ƙarfi sosai, halan bai sha ko magani ba tun jiya." Cikin ɗan in'ina da kunya Rauda ta ce, "Eh Anna, gaskiya ina ga bai sha ba, don yau tun da safe ya fita a gida. Amma garin yaya haka ta kasance Aminatu?" Anna, jiyan ne ransa ɓace ya kwana saboda abin da ya faru a ƙauyen can. Daga baya ma kulle kansa ya a ɗaki. Sosai Anna ta sauke numfashi mai nauyi tunda ta san halin kayanta idan ransa ya ɓace. Alhamdulillahi ma an samu canji, bai sauke damuwar kan 'yar mutane ba. Ko da yake ba wai komai ne ke ɓata ran nasa ya aikata ba. Cikin katse tunaninta ta ce, "Ai mijin nan naki kam sai addu'a Aminatu. Wani lokacin idan ya birkice tamkar mai iskoki aka haka yake. Sai kin ta haƙuri kin ji. Yanzu dai a samu kayan ƙamshi a yi masa shayi da su citta ya fito sosai a ciki har da tafarnuwa. A abincin da ya ce yana so ma a saka yaji ya ɗan fito. Na san sa da son wanka da ruwan sanyi, ki hana shi. Haka ma ruwa mai sanyi kar ki bari ya sha ko da fura ne ko madara. Ruwan shan sai ya zama da ɗan ɗumi haka. Ƙafarsa ta kasance cikin safa. Ya sha magani idan ya ci abinci, insha Allah zai taimaka masa hakan. Dan haka nake masa idan yana mura. Zuwa anjima zan kira, idan zazzaɓin bai sauka ba sai a turo Dr. Shamsu." Rauda da ke jin lissafin kamar na ɗan goye ta jinjina kanta kamar tana a gaban Anne. "To Anne, insha Allah yanzu duk za a yi. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana." "Amin Aminatu, Allah ya saka miki da alkhairi, ya miki albarka." Cike da jin daɗi Rauda ta amsa mata kafin su yi sallama.
Wayar ta sauke daga kunnenta tana sauke numfashi, sai kuma ta ɗan kalle sa ta maida kanta ƙasa da sauri. Ganin ita ya tsirawa idanuwansa kumburarru. Me za ka ci to? Sai a girka kafin magrib insha Allah an kammala. A hankali ya janye idanuwansa a kanta ba tare da ya san ya shagala a kallonta ba. Tun tana waya da Anne. Shi kansa zuwa yanzu ya tabbatar yarinyar kyakkyawa ce, sai kuma bai jin zai kasa ƙarasa abin da zuciyarsa ke son faɗa yayi ba don ya san dalili ba. Cikin dasasshiyar muryar sai ya sake dubanta yana magana a hankali, tamkar mai raɗa. Ko ma me yake dafa zan ci. Kanta ta jinjina masa tana miƙewa, ya bi ta da kallo har ta nufi stairs. Sai da ta ɓace ma idanuwansa ya sauke numfashi da ƙyar yana ɗaukar remote. Ya canza talabishin zuwa inda zai ga labarai 6 na yamma. Sanin maitarsa da nama ya saka Rauda haɗa masa farfesun da taimakon Mama Ladi, sai kunun gyaɗa, madarar shanu da ke gidan ta tafasa ita ma ta juye masa a flask, sai shayi. Aikin bai wani jasu da nisa ba tun da kaɗan iya cikinsa ne. Koko kuma suka yi sauran iya dai su da ke sashen. Da taimakon Mama Ladi ta hauro da kayan ana ta kiraye-kirayen sallar magariba ya tashi a falon. Don haka Rauda ta amshi sauran kayan hannun Mama Ladi tana mata godiya. Ɗakinsa ta nufa. Sai nokin har uku bata ji motsi ba. Sai kawai ta tura ƙofar ta shiga da tunanin ko yana alwala. Ɗakin na nan tsaf yadda ta gyara shi da safe. Sai dai duk ya watsar da kayan da ya dawo ofis a kan gado da ɗan stool ɗin jikin gadon zuwa ƙasan kafet. Kayan hannunta ta ijiye tana kwashe kayan. Sai lokacin idon ta ya sauka kansa a gado nannaɗe cikin bargo.
Masu sauraro, bari mu leƙa shashinmu na tallace-tallace mu karɓi wannan saƙon kafin mu ɗora da labarinmu. Assalamu alaikum ‘yan uwana mata, sunana Hajiya Mira. Ina matan da suke fuskantar wulaƙanci, barazana, rashin girmamawa daga wajen mazajensu. Ina matan da suke da mazajen da suke neman mata. Idan har kin san mijinki yana neman matan waje, wato yana mu'amala da matan banza, to uwar gida ga maganin kukanki. Ita wannan mallakar mai kunkurin, yanda kika ga kunkuru a duk lokacin da ya ga abin da zai cutar da shi, zai koma cikin gidansa ya lafe ya yi lif. To haka zalika idan har kika yi amfani da wannan mallakar kunkurin, idan har mijinki ya je da zimmar kusantar wata ‘ya mace da ba halalinsa ba, wato ba matarsa ba, gabansa zai koma ya kwanta, ya koma ba namiji ba. Haka zalika ko hannu ya kai da zimmar taɓa wata ‘ya mace da ba halaliyarsa ba, to zai dinga jin gabansa yana masa raɗaɗi kamar cizon cinnaka. Sannan ba zai taɓa samun sukuni ko kwanciyar hankali ba, har sai ya je ga matarsa ta halali, wato matarsa ta aure. Uwar gida da amarya, in dai har kin yi amfani da wannan mallakar kunkurin, mijinki bai isa ya kusanci wata ‘ya mace da sunan zina ba, domin kamar kin kulle mijinki ne, babu shi babu wata ‘ya mace. Don haka uwar gida, ki yi ƙoƙari ki ceto mijinki daga faɗawa halaka, ku samu kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin gidan aurenku. Don haka ga masu buƙatar wannan mallakar kunkurin, ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata, wato 081 42 80 0199, 081 42 80 0199. Barkanmu da dawowa daga shashin tallace-tallace, bari mu ɗora da labarinmu.
Ɗakinsa ta nufa. Sai nokin har uku bata ji motsi ba. Sai kawai ta tura ƙofar ta shiga da tunanin ko yana alwala. Ɗakin na nan tsaf yadda ta gyara shi da safe. Sai dai duk ya watsar da kayan da ya dawo ofis a kan gado da ɗan stool ɗin jikin gadon zuwa ƙasan kafet. Kayan hannunta ta ijiye tana kwashe kayan. Sai lokacin idon ta ya sauka kansa a gado nannaɗe cikin bargo. Tausayi ya sake bata, ta ƙarasa ta gefensa. Ɗan rankwafowa ta yaɗarari ta kai hannu ta ja bargon da ya rufe har saman kansa. Rawar sanyi ma ta ga kamar yana yi. Yana ƙoƙarin tura hannunta da son hana ta janye bargon sai hannun ya shiga cikin nashi. Damƙewa ya da iya ɗan ƙarfinsa ya fusgo ta. Abinka da ba ƙarfi ɗaya ba sai ga ta gaba ɗayanta a kansa. Wayyo Allah na, ta faɗa cikin matsa fuska saboda ƙirjinta da ya bugi jikinsa. Sauƙin maloshin bargon da ya bata kariya sosai. Ƙoƙarin tashi take kamar za ta fasa kuka. Hakan ya bashi damar ɗaga bargon ya tura ta ciki. Rawa jikinta ya fara yi don al'amarin ya zo mata a bazata.
Ta shiga son fita da janye jikinta da ya tura a nasa ya matse. Duk da a halin ciwo da yake ciki, hakan bai hana shi sauke ajiyar zuciya ba. Cikin rawar muryar da ke tabbatar da bai da lafiya yake magana a kunnenta, cikin raɗa da sambatu na ciwo. Dan idan yana ciwo to fa akwai sambatu kamar su a'e, ba zan faɗi suna ba dai. Anne, sanyi nake ji, ki ƙara min bargo. Anna, kaina ciwo kamar zai fashe. Wayyo Anna kaina, jikina zafi Anna, ko ina ciwo. Dariya, tausayi, tsoro, mamaki duk suka dira a zuciyar Rauda lokaci guda. Ga ta matse a jikinsa tamkar zai ɓalla mata ƙasusuwa, ga zafin jikinsa na matuƙar ratsa nata jikin. Sosai ƙirjinta ke ba da sautin pat pat da ƙarfi. Da a ce lafiya yake babu abin da zai hana shi da kiranta matsoraciya. Cikin rawar murya ta ce, "To ka bari na tashi na baka magani da shi, magariba ma ta yi." Jin muryar ta saɓanin ta Anna da yake tsammanin ji ya ɗan buɗe ido, ba ganin fuskar ta yake ba dan ya rufe masa har kai a bargon. "Kina da tausayi kuwa?" ya faɗa yana sake ƙanƙame ta har sai da ta yi ‘yar ƙara saboda ƙirjinta gaba ɗaya a birkice yake. "I'm sorry," ya sake faɗa a hankali. Cikin kunnenta yana sassauta mata riƙon, sai kuma ya sake faɗin, "Ki yi shiru, ba na son magana, kaina na ciwo." To yau da Rauda ta ga ta kanta. Ɗan ƙwalisar nan Ramadan mai shegen ɗaukar kan nan ne haka? Shugaban ƙasar na ya jinin taura da ko kallon arziki sai ya ga dama wanda zai yi mawa. Ubangiji mai rahama, Ubangiji mai jin ƙai, mai yin yanda ya so ga wanda ya so. Cikin ƙanƙanin lokaci in ya so kama ka da ƙanƙanin abu sai ya firgita ka ka mance kai waye, meye matsayinka. Ta ja numfashi a hankali da shaƙar daddaɗan ƙamshin turarensa. Zuwa yanzu ta matsu a jikin nasa ba don taso ba. Babu abin da ke ratsa ta sai zafin jikinsa da sautin bugun zuciyarsa, sai saukar numfashinsa a wahale. Magana yake a hankali bisa leɓɓa da bata ji, sai dai tana jin alamar motsin bakinsa. Ta fahimci sambatu ne na ciwo kawai ke ɗawainiya da shi. Kusan mintuna 30 suka samu a haka. Ganin lokacin sallah na sake shigewa ta fara magana a hankali, cike da lallashi. "Lokacin sallah na ta sake nisa, ga abinci na kawo maka, kuma da magani, ka yi haƙuri na tashi na baka, kar mu makara sallah." Sarai ya ji ta don idonsa biyu, sai dai bai nuna alamar yajin ba har bayan shuɗewar wasu mintuna. Da ƙyar Rauda ta samu ya rabu da ita ta tashi. Toilet ta shiga tana sauke tagwayen ajiyar zuciya da taɓa jikinta da ya yi zafi kamar ita ma ta kamu da zazzaɓin. Ruwan ɗumi ta daidaita masa domin yin alwala. Ta yo tata sannan ta fito. Har yanzu yana cikin bargon ƙudundune. Cikin lallashi ta ce, "Ya Ramadan, ka daure ka yi sallah sai ka ci abincin da magani." Kamar ba zai motsa ba sai kuma ta ga ya miƙo mata hannunsa daga cikin bargon. Duk da kunya da ke ɗawainiya da ita, hakan bai hana ta kamawa ba. Don ta fahimci abin da yake buƙata kenan, ta taimaka masa ya tashi. Da taimakon nata kuwa ya tashi. Ganin kamar yana tangaɗi sai ta ƙi sakinsa suka je ƙofar toilet. Sai da ta ga ya shiga sannan ta sauke numfashi. Kasancewar akwai hijab jikinta ta sa abin sallah ta yi a nan. Tana raka'ar ƙarshe ya fito, da alama ba alwalar kawai ya tsaya yi ba, ya yi wani uzurin nasa daban. A ɗayan abin sallar da ta saka masa ya tada sallar, shi ma yana faman riƙe kai. Kafin ya idar da sallar aka shiga kiran isha'i. Hakan ya sa Rauda komawa ta zauna domin gabatarwa. Su dukansu sai da suka yi sallah har isha'i sannan ta haɗa masa abinci. Abin mamaki, yau yanka uku Ramadan ya ci na nama, sai roman farfesun kawai ya ci gaba da sha. Rauda da ke gulmarsa a zuciya ta shiga jinjina kai tana mamakin in lallai magana ta girma, kure na gudun nama yau. To ashe akwai ciwon da zai iya hana Ramadan cin nama a duniyar nan? Bata ce komai ba ganin ya ɗan sha ruwan kunun ya kuma sha roman nama. First aid box da ta gani a ɗakin ta ɗauko ta duba. Cikin sa'a ta samu maganin mura da ta san yana da inganci, tunda ta sha amfani da shi ita ma. Da ƙyar ta samu ya sha maganin yana yamutsa fuska har ya so bata dariya. Ta dai daure ta gimtse. Ko da ya koma saman gado da nufin kwanciya a ɗofane ta ɗan zauna gadon da nufin gyara masa bargo. Kawai sai ta ji ta ya ɗaura kansa a cinyarta tare da riƙo hannunta ya filo da shi a kuncinsa. Idanu Rauda ta ƙwalalo sai kuma ta kwaɓa fuska. Oho, ba sai tana yi ba don har ya fara lumshe idanu. Dole ta haƙura da ƙudurin idan ya yi barci ta zama jikinta da ta gudu. Tun Rauda na irga sakanni har ta koma mintuna. Kamar wasa suka cinye rabin awa, da ta yankura za ta tashi Ramadan zai sake kankame mata hannu. Ga kansa bisa cinyarta. Fahimtar kamar barcin nasa bai yi nauyi ba ya sa ta haƙuri ta sake bashi lokaci. Har da jingina da fuskar gadon. Cikin rashin sa'a ita ma barci ya awon gaba da ita a wajen mai nauyi. Dan a gajiye take yau ga rashin barcin jiya cike da idon ta dama. A hankali ya fara buɗe idanuwansa da suka yi masa nauyi irin na mai farkawa a barci da rashin jin daɗin jiki. Alhamdulillahi, zazzaɓin ya jima da sauka.
Haka ma ciwon kan kaɗan-kaɗan yake jin sa, shi ma yana da alaƙa da maganin murar da bai gama sakinsa ba. Dan barci ne tab a idanuwansa. Saboda tashi sallar asuba a kan lokacin ta ya sa shi farkawa. Hannunta da ke riƙe a nasa a fuskarsa aka yi ɗan tsara ma ido. Tun yana kallon sa dishi-dishi cikin ɗan hasken lam har idonsa ya daidaita. Zuciyarsa ce ta ɗan motsa na alamar mamaki. Ya yi saurin ɗaga kai ya dubi sama. Ita ce kuwan da gaske kuma akan cinyar ta kansa yake. Ta ɗan zama kaɗan ta kwanta saɓanin da da take zaune. Sai dai a kallo ɗaya ya fahimci kwanciyar ba ta yi mata daɗi ba don a matuƙar takure take a wajen. Idanuwansa ya dafe tare da ciza haƙoransa ya tura yatsun hannunsa jikin sumar kansa. Ya Allah, ya faɗa a hankali cike da jin haushin kansa. Dan ya gama fahimtar lalle an yi abin kunya a daren jiya. In har irin sambatun da ya san yana ma'anne idan yana zazzaɓi ya mata ita ma, to shi kan dai ya gama ganin ta kansa. Raini kuma tsakaninsa da yarinyar nan ya samu gurbin zama. Ni Ramadan me ya shiga kaina ne wai? Ya sake faɗa a fili lokacin da yake tashi zaune. Hannunsa dafe ya ɗan karkata yana kallon ta. Duk da takaicin kansa da yake ji, hakan bai hana shi jin tausayinta ba. Shi kansa ya sani idan shi ne ba zai iya juriyar kwanciya haka ba. Don kawai wani ya ji daɗin shi. Jin za a tada sallah ya sa shi miƙewa ya sauko a gadon da ƙyar. Sai da Rauda ta tabbatar ya shiga bayan sannan ta buɗe ido a hankali. Tun motsawarsa ita ma ta farka. Ta ɗaga hannunta da ya matuƙar tsami da ƙyar ta ɗan yarfar. Wani irin azaba ya ratsa ta. Saurin riƙewa ta yi da ɗayan tana cije baki. Da ƙyar ta iya tashi don kafaɗarta zuwa wuya su ma duk a riƙen suke. Cikin dauriya ta fita a ɗakin zuwa nata don shi ma ta ji motsin ruwa alamar wanka yake. Ita ma da gasa jikinta ta fara. Duk da ba saki hannun da wuyan suka yi ba, haka ta daure bayan idar da sallah ta nufi kicin. Tunda ta fito, ma'aikatan gidan da ke ta fitowa domin tsaftace sashin ke zubewa suna gaishe ta. Babu sa'anta a cikinsu. Ta tabbatar kuma ko ina ilimi sun fita. Don haka take matuƙar jin nauyin wannan girmamawa da suke mata. Sai dai tana dauriyar dannewa da amsa musu a dake don wani girman idan Allah ya baka dole kai haƙuri ka riƙe. A kicin ɗin ma duk zubewa su Kuku suka yi suna gaishe ta. Su kam har sun tsaftace ko'ina suna ma ƙoƙarin fara ɗora abinci ne. Tambayar me za su dafa ta yi, suka sanar mata. Babu abin da ya kwanta mata da yanayin mara lafiya.
Don haka ta ce, su yi iya wanda za a ci kawai, ita kuma ta fara ƙoƙarin haɗa ma Ramadan da taimakon Agnes da ita kaɗai ce kuku mace a cikinsu. Haka kawai natsuwar Agnes ɗin ke burge ta. Ga ta dai ba musulma ba, amma ba ta da rawan kai, kuma ba za ka taɓa ganin ta da shigar banza ba. Haka farce da ƙarin gashi duk ba ta sakawa. Komai suke Agnes a girmama take taya ta, duk da ta girme ta sosai. Amma tsabar girmamawa Momi take kiran Rauda. Tsaf suka kammala komai, Rauda za ta ɗauka basket ɗin Agnes ɗin ta yi saurin ɗauka cike da girmamawa. "No Mommy, zan ɗauka." Cikin ɗan murmushi Rauda ta yi gaba don ba ta son gwasala Agnes ɗin. A tare suka haura sama. Agnes za ta nufi dining, Rauda ta dakatar da ita. Ta amsa mata da sannu. Kai tsaye ɗakin Ramadan ta nufa. Haka kawai murmushi ya suɓuce mata tunawa da abin da ya faru jiya. Dama abin da ta ji yana faɗa ɗazun. Ta gama fahimtar baya ƙaunar raini sam. A zuciyarta take faɗin, kar ka damu, in dai Aminatu ce har abada babu raini tsakaninmu. A fili kam sai ta yi nokin ƙofar kaɗan da yin sallama. Bata ji an amsa ba sai kai ta tura ƙofar tana ƙara yi. Duk abin da take yana kwance na jinta. Sai dai ya yi fuska a tamke idan kawai ya san tunda har jiya yayi abin kunya ta gama samun hanyar raina sa. Rauda har zuciya bata kawo lamboyi mata ba. Ta ijiye basket ɗin ta fita. Da kallo ya bi ta har ta fice. Sai da ta kammala shirinta na fita tsaf cikin kayan mutunci sannan ta fito tare da kulle ɗakinta. Don ta san a koda yaushe su Lubna za su iya dawowa gidan. Ko da ta koma ɗakinsa ta iske sa still kwance sai jikinta ya yi sanyi. Duk zumuɗinta na son tafiya makarantar kuma sai ya fitar mata a kai. Ajiye bag ɗinta da hijab ta yi ta nufi toilet. Tsaftace sa ta yi ta fito ɗakin shi ma ta gyara iya inda ba za ta takura masa ba. Daga haka ta ɗauko bag ɗinta ta koma ɗakinta don ta haƙura da makarantar kawai tunda shi ma ba zai fita ba.
A can waje, tuni securities ɗinta da jiya ta gudunmawa suna falon ƙasa suna jiran fitowarta. Haka ma direba ya shirya tun da wuri don gani suke jiya sakacinsu ne ya sa ta fita a gidan ba da su ba. Basma ta kira ta sanarwa yau ba za ta shigo school ba. Daga baya suna nuna mata abin da aka yi kawai. Bata ba mu Basma damar yin ƙorafi ba ta kashe wayar gaba ɗaya ita ma ta kwanta. Dama barci ne tab a idonta ga ciwon da jikinta ke mata akan kwanciyar jiya.
Tun da kwas ya ga 8 ta wuce shugaban ƙasa bai fito ba, ya san murar jiya ta kwantar da shi kenan. Saƙo ya tura masa kawai ya ci gaba da abin da ya dace, don alhamdulillahi ma yau abubuwan da Ramadan ɗin zai yi duk ba masu tsawwalawa ba ne ba. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.